لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم. الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور، والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات، أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Ubangiji ce la ikraha fi din, babu tilastawa a cikin addini. Lafazin addin ya zo da alif da lam al'ahadiyya, ma'ana babu tilastawa cikin musulunci, dan shi ake nufi da addini a nan. Domin addini da Allah ke kirgawa a matsayin addini shine musulunci. Inna dina inda Allah al-islam. Sannan kuma ya ce wa man yabtaji ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-kafirin. La ikraha fi din, ba a tilasta mutane cikin yin musulunci ala dole. Qad tabayyana ar-rushd min al-ghay, haqiqa shari'a ta riga ta bayyana daga bata, ta yadda mutum zai iya gane shari'a din da alamominta da dalilan da suke nuna ta, sannan zai iya gane bata da alamun bata din da kuma dalilan da suke nuna kasancewa sa bata ne. Dan Allah ya bayanin wannan cikin Alkur'ani, wa kazalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimin. Mun rarrabe ayoyi filla filla, daki daki, domin tafarkin mabarnata ya bayyana a gane shi dan a nisance shi. Shine qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, faman yakfur bi taghuti, dukkan wanda ya kafirce wa tagutu, wa yu'min billah, kuma ya zo yayi imani da Allah, faqad istamsaka bil urwati al-wuthqa, haqiqa yayi riko da igiya mai kwari, lan fisama laha, wadda babu yadda za a yi ta katse ko ta datse. Wallahu sami'un alim, Ubangiji ta'ala mai ji ne sannan kuma masani ne. Lafazin al-urwatul wuthqa da dama daga cikin salaf sun fassara shi da ita ce kalmar shahada. To kalmar shahada kuma ba ta tabbatuwa sai ga mutumin da ya kafirce wa tagutu yayi imani da Allah. Abinda kuma ake nufi da tagutu, wato ainihin daga at-tughyan ne. At-tughyan a larabci yana nufin mujawazatul haddi, wato ƙetare iyaka. Inna lamma taghal ma'u hamalnakum fil jariya. Tagha bi ma'ana jawazal hadd kenan, ƙetare iyaka. Sai zanto at-tughyan ƙetare iyaka. At-tagut shine kullu ma tajawaza bihi al-abdu haddahu, dukkan wani abin da bawa ya riƙe shi ya ƙetare iyakar Allah saboda riko da wannan abin. Shine Ibn al-Qayyim ya ce min ma'budin aw matbu'in aw muta', sawa'un wannan abin da mutum ya riƙe shi ya ƙetare iyakar Allah da shi ma'budin ne, abin bauta ne, kamar wanda suka bauta Lata, suka bauta Uzza, suka bauta duk wani abin bauta da ba Allah ba. Aw matbu'in, ko wani abin bi, wato ainihin wanda ake bi saboda addininsa kenan, wanda ake bi saboda iliminsa, sai ya kasance an rudu saboda rikonsa da addini ko kuma saboda iliminsa da yake bayyanawa a fili ko rikon addinin da yake bayyana a fili, aka rudu aka yi masa biyayya da an sabawa Allah, an saba manzon Allah. Aw muta, ko wanda ake bi saboda ƙarfin mulkinsa, saboda jinsa da isa, sai biyayyarsa ta sa aka sabawa Allah, aka sabawa manzon Allah. To dukkan mutumin da in ma aka bi shi saboda addininsa da yake nunawa a zahiri aka sabawa Allah, ko aka bi shi saboda mulkinsa aka sabawa Allah, ko aka bi shi dan ana bautata masa aka sabawa Allah, to ya zama tagut kenan. To ka'ida kalmar shahadar mutum ba ta inganta sai ya kafirce wa tagut. Faman yakfur bi taguti sannan wa yu'min billahi. Ma'ana kaga kalmar faman yakfur bi taguti daidai take da kace la ilaha. Kalmar wa yu'min billah daidai take da kace illallah. Da haka da Allah ce faman yakfur bi tagut wa yu'min billah, sai ce faqad istamsaka bil urwati al wuthqa. To hakika ya riko da igiya mai kwari, igiya mai kwari kuma ita ce la ilaha illallah din. Lam tasama laha, wadda ba ta tsinkewa ba ta katsewa. Wallahu sami'un alim, Ubangiji ta'ala mai ji ne sannan masani ne.
Faɗin cewa la ikraha fid din, idan mutum ya kalli wannan zai ga kamar ya ci karo da waɗansu ayoyi ko waɗansu nassoshi daban. Allah madaukakin sarki ce qul lil mukhallafina min al-a'rabi satud'auna ila qaumin uli ba'sin shadidin tuqatilunahum. An ce tuqatilunahum, ko dai ku yake su aw yuslimuna ko su musulunta, ba an tursa su ba kenan. Wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakuna ad-dinu lillah, nan ba an tursa su ba kenan. Umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illallah wa anni rasulullah, ba an tursasa su ba kenan. Nan kuma aya ta ce la ikraha fi din, ba tursasa cikin addini. To sai malamai suka yi ƙoƙarin haɗa kan wannan aya da waɗancan nassoshi, cewa inda wannan aya ta nufa daban, inda waɗancan suke magana daban. Ita wannan aya ta cewa la ikraha fi din tana magana ne akan ahlul kitab, ba a tursasa su dole sai sun shiga musulunci. A'a, idan aka ce ga musulunci su shiga suka ki shiga, to sai su yadda za su bayar da jizya a madadin shiga musulunci. An gane ko? Qatilul ladzina la yu'minuna billahi wala bil yawmil akhir wala yuharrimuna ma harrama Allah wa rasuluhu wala yadinuna dinal haqqi min allazina utul kitaba hatta yu'tul jizyata an yadin wa hum sagirun. In sun yadda sun bayar da jizya, kaga ba za a tursasa su ba sai sun yi musulunci. Ina fata an fahimta. Amma sauran kafirai da ba ahlul kitab ba, to su ne waccan ayar take magana a kansu, tuqatilunahum aw yuslimun, ba wani maganan jizya. Ina fata an fahimta. Ko dai a yaƙe su ko su yi musulunci, ba cewa waye su bayar da jizya. Ahlul kitab ne kawai ake karɓan jizya a wurin su, dan haka su ba a tursasa cewa dole sai sun yi musulunci. In sun yi musulunci haka aka fi so, ba za su yadda su yi musulunci ba za su ba da jizya, shikenan sai a ƙyale su kan addinin su, su ba da jizya din, shikenan an riga an wuce. Ina fatan kun fahimta. To wannan dai shine a fassara mafi kyawu da ko kuma hada wato wajhul jam'i kenan mafi fitowa fili da malamai suka hada wannan aya. Banda shi kuma akwai wani malamai suna faɗa, amma dai wannan ya fitowa fili. Allah madaukakin sarki ce Allahu waliyyul ladzina amanu yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur. Allah madaukakin sarki shine waliyin waɗanda suka yi imani. Abinda ake nufi waliyin su ay nasiruhum, shine mataimakin su subhanahu wa ta'ala, mai jibintar lamarin su. Yukhrijuhum min adh-dhulumati ila an-nur, yakan fitar da su ne min adh-dhulumati daga cikin dangi na duhu, ila an-nur zuwa ga kadaitaccen haske, shine haske na imani. Wallazina kafaru, amma waɗanda suka kafircewa Allah kuwa, awliya'uhum at-tagut, wato majibinta lamarin su su ne at-tagut, wato tagutu kenan. Yukhrijunahum, suna fitar da su minan nuri daga kadaitaccen haske na musulunci, ila zulumat, zuwa ga dangi na duhu daban-daban na son zuciya da kafirci da bid'a da sauran shirme. Ula'ika ashabun nar, irin waɗannan su ne yan wuta, Allah ya tsare mu. Hum fiha khalidun, kuma suna masu dawwama a ciki. Ma'ana Ubangiji ta'ala shine waliyin mummune, majibincin lamarin su. Su ko mummune su ma su ne waliyan Allah, ma'ana masu ƙaunar Allah, masu da'a da biyayya a gare shi. Allah shi waliyin su ne, su kuma waliyansa ne. Sai da suka fara zama waliyan Allah, sai kuma Allah ya zama waliyin su. Sun fara zama waliyan Allah ta hanyar imani da takawa. Ala inna awliya Allah la khawfun alaihim wa la hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattaquna. Wannan imani da takawa sai ya mayar da su waliyai. To daga nan sai kuma Allah ya zama waliyin su. Waliyantaka su da suke wa Ubangiji ita ce waliyantaka ta imani da shi, bautata masa shi kadai, tsare dokokinsa, yarda da hukunce hukuncensa, da sallamawa duk abin da ya zartas. Waliyantakar Allah zuwa gare su ba su kariya, tsare su, ƙaunar su, sa su cikin rahama ta sa a ranar tashin kiyama. Ina fata an fahimta. Wato wannan shine bambanci tsakanin wilayar Ubangiji da wilayar su mutane ga Allah madaukakin sarki. Sai Allah.